Akarmukumullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna taya ku murna da juyayin wannan hadisa ta shahadan Imam Hussein alaihi salam da sahabbansa, kamar yadda muke muku barka da zuwa a wannan muhalli naku mai albarka, wanda muke tsakanin haramomi guda biyu, haramin Imam Hussein alaihi salam da haramin Abul Fadl Abbas alaihi salam. Muna fata su malam za su tattauna mana dangane da abin da ya shafi wannan musiba ta shahadan Imam Hussein alaihi salam da kuma falala da daraja da take cikin wato ciyar da al'umma akan wannan hadisa din ta Imam Hussein alaihi salam. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل
فرجهم. Yan uwa, assalamu alaikum, wa azzama Allahu ujurakum wa taqabbal a'malakum. Malam Shamsu, kamar yadda ka ambata, muna tsakanin haramomi guda biyu, haramin Imam Hussein alaihi salam da haramin ɗan uwansa Abul Fadl al-Abbas alaihi salam. Babu shakka, babu kokonto, babu mubalaga ko cika baki idan mutum ya ce juyayi akan Imam Hussein alaihi salam makaranta ce, ko kuma mu ce mu'assasa ce. Wato wani abu ne da yana da ɓangarori mabambanta, wanda duka yana shigewa ƙarƙashin lema da koyarwa da makaranta ko kuma mu'assasa ɗin Imam Hussein alaihi salam. Me muke so mu ce a nan shine akwai abubuwa da yawa da suke karɓa sunan juyayi, wanda babu shakka, babu kokonto, in ka kalli mabiya makaranta Ahlul Baita alaihi salam, musamman a guraren da tale-tale iyaye da kakanni suna akan makarantar, zaka ga suna da abubuwa masu yawan gaske waɗanda suke shigewa ƙarƙashin juyayin Imam Hussein alaihi salam. Wanda a gurarenmu a bisa ɗabi'a zai zama cewa wasu zaka iya tarar da su da yawa, kuma wasu abubuwan zaka tarar da mutanenmu har yanzu ko dai ma ba su da masaniya a kai, ko kuma la suna da masaniya amma wani abu ne da har yanzu a aikace ba za ka iya ganin shi a ƙasa ya kan kama ba, sai nan da can. Yawa, wannan kuma wani abu ne da yake a bisa ɗabi'a ɗin daidai daɗewar makaranta a guri, daidai yadda saƙafa da wayewar makaranta zai zama cewa ta samu muhallin zama da ƙara zama jiki ɗin al'umma. Wanda babu shakka, babu kokonto, a irin gurarenmu makaranta Ahlul Baita alaihi salam ba za ka iya kiranta baƙuwa ce, ba ta jima da zuwa a irin a gurarenmu ba. A dunkule, abin da yake da alaƙa da al'amarin juyayin Imam Hussein alaihi salam, muka kalle shi a matsayin shi na makaranta ko mu'assasa, akwai abin da zaka iya cewa yana da alaƙa da mutum ɗaya, in sa hatta abir. Kila wani abu ne da mutum shine zai yi kuka, wanda kaga wani abu ne da yana da alaƙa da ni wanda zan yi kuka, koyi ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda kowa ya ruwaita cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi kuka kafin shahadar Imam Hussein alaihi salam. Sahabbai sun yi kuka a kai, bayan Allah da yawa sun yi kuka akan abin da yake da alaƙa da shahadar Imam Hussein alaihi salam. Muka zo muka yi la'akari da nuna damuwa da baƙin ciki da bayyana a sura da ba ta kwalliya ba. Wannan wani abu ne da yana da alaƙa da ni in sa hatta ibir, yana da alaƙa da mutum a matsayin shi na mutum shi kaɗaya. Wannan shi ma wani abu ne da yake sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda shi ma zaka ce kowa ya ruwaita. Ibn Abbas yana cewa ya ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin hali na damuwa da kuma gashin shi bai taje kan shi ba, da hali na kura, ash'atu akbar, yana kwashe jinanan sahabban Imam Hussein alaihi salam da Imam Hussein alaihi salam a wannan muhallin mai albarka da muke anan, wanda shi ma zaka ce sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi. Daga ciki akwai menene? Sa baƙaƙen kaya, wanda zaka ga cewa wani abu ne da ya shafi mutum a matsayin shi na shi kadai, ya zama cewa ya sanya baƙaƙen kaya da sunan Alamta juyayi na Imam Hussein alaihi salam, wanda an ka bi silsilar tarihi aka ga a magabatanmu wanda ya fara sa bukaken kaya kan juyayin Imam Hussein alaihi salam Nana Ummu Salama ce radiyallahu anha. Wannan wani abu ne da yana da alaka da mutum a matsayin shi na mutum ɗaya, wanda mafi yawa a irin gurarenmu wannan zaka ga wani abu ne da ya samu muhallin zama kuma ya zama sakafa sananna. Kala da mutane suna ganin shi a matsayin bakon abu, yanzu har sun fara sabawa da shi ta yadda ya riga ya zama jiki. Akwai wasu sakafofi, wasu abubuwa da suna da alaka da juyan Imam Hussein alaihi salam, wanda a irin gurarenmu za ka ga babu su, amma akwai su sai dai bai wuce nan da can ba. Waɗannan abubuwan na juyayi na Imam Hussein alaihi salam ba abubuwa ne da sun keɓance mutum ɗaya ba. Za ka iya cewa wani abu ne da ya shafi al'umma gabaki ɗaya. Wani abu ne da banda ladar da take tattare da shi, wani abu ne da amfanin shi yana koma ya zuwa ga al'umma gabaki ɗaya. Ɗaya daga cikin wannan abubuwa ɗin akwai ciyarwa saboda Imam Hussein alaihi salam, wanda babu shakka babu kokonto ba wani ɗan adam da zaka tuntuɓa mai hankali face sai ya ce ma a ciyar da mutane wani abu ne da yana da kyau.
Ko da ba kan Imam Hussein alaihi salam
ko kan kowa, da kowane irin nufi mutum ya ciyar da wani, wani abu ne da zaka ji ɗan adam ya ce yana da kyau. Wannan ya samu muka kalli ruwayoyi na addinin musulunci, za mu ga cewa an kwaɗaitar akan ciyar da mutane. Wannan wani abu ne da yana da lada mai yawan gaske daidai da ruwayoyi. Wannan wani abu ne da a ruwayar kowa a al'umman musulmi akwai wannan ruwaya ɗin. Illa ita ciyarwa akan Imam Hussein alaihi salam ta bambanta da ciyarwa da ni yanzu zan ɗauko abin ba wani. Akwai abubuwa da dama da suka bambanta ta. Abu na farko, lokacin da ni zan ɗauko wani abu a ce gashi kila ruwan sha ne in ba wani matsayin kyauta. Wannan ina ba shi ruwan sha ne a matsayin wani ruwa da yana da alaƙa da ni, da na ɗauko na bashi na ce gashi na baka saboda Allah. Wannan in na ɗauko na bashi saboda Imam Hussein alaihi salam, wannan ya bambanta da nawa. Me yasa ya bambanta? Na farko, ruwan nan da na bashi nawa ne, na bashi saboda Allah. Amma na jingina shi ga Imam Hussein alaihi salam, na ɗauko na ce mai gashi, wannan yana nuna ruwan ba nawa bane, na bashi saboda Allah, amma kamar ina wakiltar Imam Hussein alaihi salam ne gurin bashi wannan ruwa din. Wannan ruwan sakamakon yana da alaƙa da Imam Hussein alaihi salam, ba za ka taɓa yi mishi hukunci irin nawa ruwa da na bashi ba. Wannan kuma wani abu ne da yake waƙi'iyya, wani abu ne da kowa yana da shi a rayuwar shi. Bari buga misali. Za ka ga sakamakon wani abu yana da alaƙa da wani mutum da mutum yake girmamawa, ya mahimmantar da wannan abin. Ta yadda da baya da alaƙa da shi da gaske yana da muhimmanci, amma ba zai mahimmantar da shi ba irin in yana da alaƙa da wani masoyin shi. Bari buga misali da matasa za su fi sauƙin ganewa. Lokacin da aka ce gashi an yi za a yi raɗin suna ko an yi mutuwa a gidan budurwar da yake so ya aura ko yarinyar da yake so ya aura, babu shakka ya tafi raɗin suna ko ya tafi jana'iza wani abu ne da yana da ƙimar shi da darajar shi. Amma yanda zai ɗauki wannan raɗin sunan da wannan jana'izar da take da dangantaka da wacce yake so ya aura, nesa ko a kusa, ba za ka haɗa shi da wasu ire-irenta da ba su da alaƙa da ita ba. Me yasa wannan ya samu matsayi a gurin shi? Saboda an jingina shi ga wata da yake so, ta yanda saura da zai ƙi zuwa ba wanda zai mishi magana. Amma nan in ya ƙi zuwa za a ce mai wannan wace irin soyayya ce. A yi rasuwa a gidan ba za ka je ka yi ta'aziyya ba, a yi haihuwa ba za ka je ka yi barka ba. Me ya janyo wannan? Saboda yana da alaƙa, an jingina shi ga wata wacce yake so. Rago, mutum ya zo ya yanka rago, wani abu ne da za ka ce yana da kyau.
Amma in aka yi mishi haihuwa ya zo yana yankawa saboda wannan yaron da aka haifa, ya bambanta da kawai ya ɗauka rago ya yanka.
Ya yanka ya ba da sadaka.
Ya ba da sadaka. Me yasa? Saboda yanzu an jingina shi ga wani abin haihuwa. Wannan yasa a al'adu, musamman irin nawa da naka, ta yanda da a kaddara bai yi mishi yanka ba, sai ya zama menene? Ya zama wata lalura.
Na'am. Gafata malam, za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai su malam su dora daga inda suka tsaya insha Allah. Masu kallon mu masu girma, za mu je hutun rabin lokaci. Muna fata za ku dakace mu insha Allah. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri naku na tsakanin haramomi guda biyu, wato haramin Imam Hussein alaihi salam da ɗan uwansa Abul Fadl al-Abbas, inda muke tare da babban bakonmu Hujjatul Islam Muslimin Sheikh Yusuf Judi. Muna tattaunawa ne akan mahimmancin ciyar da abinci albarkacin jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Imam Hussein alaihi salam. Muna fatan kasancewar ku tare da mu insha Allah har zuwa ƙarshen wannan shiri naku. Akramakumullah, barkanmu da dawowa hutun Insha Allah su malam za su yi ɗora inda suka tsaya.
To barka ka da Malam Yau to Malam Shamsu, ina so in yi mukaddima ne da shimfiɗa na abin da muke so mu tattauna, musamman kamar yadda na faɗa a guraren mu za ka iya kiran shi insafi, wani abu da yake har yanzu bai kan kama ba, sai dai nan da can ya zama cewa akwai shi.
kan kama Ana yi.
Me nake so in faɗa? Cewa shi wannan abincin ya bambanta da sauran abincoci da mutum zai iya ba da kyauta. Me ya bambanta shi? Saboda jingina shi ga Imam Husaini alaihi salam, ta yadda wannan yana nuna abinci ne na Imam Husaini alaihi salam. Wannan ina so in bayyana cewa bana buƙatar in kawo aya ko ruwaya, ina so in ce wani abu ne da ɗabi'ar mutum ne. In abu yana ya jin aka jingina wani abu ya zuwa ga wani wanda yake da kima da daraja a gurin shi, yakan baiwa wannan abin kima da Daraja.
kima da daraja.
Wannan ya sa muka buga misali ta yanda muka zo magana yanka, aka ga a yanka rago a raba nama wani abu ne da kowa ya san yana da kyau. Amma in aka jingina shi da yaron da aka haifa, wannan yana nuna cewa ya bambanta da mujarradin mutum ya zo ya samu rago ya yanka ya raba nama. Wannan yasa a wasu gurare in bai yi ma yaron nan yanka ba da kowane irin dalili, za ka ga nan da can mutane an fara ƙananan maganganu cewa to me ya faru ne?
Magana.
Babu wannan. Haka in muka zo muka kalla, musamman wani lokaci irin wannan an yi magana, yan uwan salafawa sun fi kowa cewa shirka, biɗa, wanda za ka ga a irin wannan abin da nake magana su ma suna da shi fa. Wannan yasa za a zo a ce masallacin khalifa wani, masallacin matar ma'aiki wani, masallacin wani, masallacin wani, tare da cewa masallaci menene? Na Allah ne.
Ne na
So wannan wani abu ne da yake ɗabi'ar kowa, ana jingina shi ya zuwa ga wani saboda menene? Cewa wannan abin nashi ne. Wannan abu na farko. Lokacin da na zo na ce wannan abincin na Imam Hussein alaihi salam ya bambanta da yanzu kawai in ɗauko in ba da abinci, saboda yanzu wannan abincin da nake badawa, na badawa ne saboda Allah kuma, amma menene? Nawa ne. Amma lokacin da na ba da saboda Imam Hussein, ina badawa ne saboda Allah, amma kuma ni ina na niyyata cewa wannan abincin na Imam Hussein alaihi salam. Wannan kuma wani abu ne da Imam Ali alaihi salam duk shekara sai ya yi ma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam layya, ta yanda wannan ragon da yake raba nama, ragon wane ne? Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da gangar jikin shi ya bar wannan duniya.
Ya bar
Me karɓa? Akwai wanda in ni na ɗauko na ce wannan nawa ne, baya buƙatar shi. Amma lokacin da na ce mai wannan na Imam Hussein alaihi salam ne, saboda Imam Hussein alaihi salam, zai zama menene? Ya karɓa, saboda ya san cewa yanzu wannan abin da nake bashi ba nawa bane. Wannan yasa ni da nake badawa ina ce ma mai karɓa ba fa nawa bane. Mai karɓa din shi ma in zai karɓa, baya karɓa da sunan cewa eh, wannan naka ne. La, yana karɓa saboda na Imam Husaini alaihi salam. Wannan abu na farko wanda yake nuna cewa abincin mujarradin an jingina shi ga Imam Husaini alaihi salam, to yanzu ba za ka yi mai hukuncin sauran abinci Da ba a jingina shi da kowa ba. Wannan wani abu ne da 'yan uwanmu 'yan ɗariƙa za su fi gane me nake cewa. Saboda akwai abubuwa da yawa da sun samu kima da daraja ne saboda alaƙar su da wani mai kima da daraja. Zo lokacin da muka zo muka ce takalmi, takalmi bi ma huwa huwa takalmi, bai da wani bambanci da kowane irin takalmi. Allah mu ce wannan takalmin ya fi tsada, wannan kuɗin shi kaza, wannan na fata ne, wannan na kaza ne, wannan yana da laushi, wannan bayi da laushi, amma duka sunan su menene?
Takalmi.
Takalma. Lokacin da muka zo muka ce la, wannan takalmin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yanzu ba za mu taɓa yi mishi hukuncin sauran takalma ba. Me yasa? Saboda jingina shi ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi.
Da ma'aiki
Bayan da za a yi ga masoya ma'aiki su ce wai wannan kawai mujarradin takalmi ne na ma'aiki. Matasa saboda su ƙara gane me nake so in faɗa, za ka ga mutum in akwai wani da yake so, mu ɗauki 'yan ƙwallo, yana da wani ɗan ƙwallo da yake burge shi. Riga yanzu da ake kawo a sa mata sunan wani ɗan ƙwallo da yake so, ai ba rigar da ɗan ƙwallon da yake so ya sanya ba ne, amma yanzu an jingina ta ga wannan ɗan ƙwallon, tana da sunan shi da nambar shi. Za ka gan ya tafi sai zai ce a bashi wannan rigar. Menene wannan rigar ta wanda yake so.
ɗauke da sunan wanda yake so da kuma Nambata.
Alhali akwai riguna masu yawa na ƙwallo da ake saida, amma shi baya mu'amala da su irin mu'amalar da yake yi da menene, wannan rigar ta ɗan ƙwallon da yake so. Wannan wani abu ne, ɗabi'ar ɗan adam ne. Saboda haka da muke cewa abincin Imam Hussein alaihi salam abinci ne da an jingina shi ga Imam Hussein, amma ana baiwa bayan Allah ne saboda Allah. Kamar yadda masallaci aka zo aka sama masallaci wane, sahabi wane, masallacin matar annabi wance, masallaci na wane ne? Na Allah ne, amma neman tabarruki ne aka sanya mata
sunan wanda aka sanya.
Wannan kuma akwai ina akwai shi. Wannan yasa zaka ga tituna a kowace ƙasa, unguwanni a kowace ƙasa ana jingina su ya zuwa ga wani abu. Wannan yasa in akwai wani da ya wani bajinta a ƙasa, zaka ga wani lokaci an jingina wasu abubuwa masu yawa a ƙasar da sunan shi. Ɗaya daga cikin abin da muke da shi na juyayi, akwai ciyarwa saboda Imam Hussein alaihi salam. Wanda zaka iya cewa a fara ciyar da masu zaman makoki, Imam Sajjad alaihi salam ya fara. Illa akwai dalilai na tarihi da ba bahasin su nake so in shiga ba, da ya sa har ya wayi gari ya zo ya zama wannan sakafa, ya zama yanki da ɓangaren juyayin Imam Husaini alaihi salam. Ɗaya daga cikin fa'idojin wannan ciyarwa ɗin, banda lada da ruwayoyi sun kawo ladadaki da ake ba wanda ya ciyar. Wannan yasa a ruwayoyin mai Imam Sadiq alaihi salam yana cewa a ciyarwa baka buƙatar ka bambanta tsakanin mai kuɗi da mara kuɗi, saboda har mai kuɗi ɗin wani nau'in abin da zaka bashi zai zama yana sha'awar shi. Wannan yasa zai zama ya karɓa. Ƙari akan wannan, ladar da Allah subhanahu wa ta'ala zai baiwa wanda yake da buƙata da abinci, lada ce da Allah subhanahu wa ta'ala kawai a dunkule ya san yawan wannan ladar da Allah subhanahu wa ta'ala zai bashi. Wanda in ka kalli al'umman mu, babu shakka babu kokonto, wannan sakafa da wannan wayewa da wannan nau'in juyayi muna da buƙatar shi a cikin al'umma. A dunkule, me fa'idojin wannan? Ɗaya daga cikin fa'idojin shi na farko, zai zama cewa ya samar da wani abu da ciyar da mabukata, wanda a duniyan nan ba wani mai shakka ko kokonto cewa ciyar da mabukaci
abu ne mai kyau.
Kowa yana faɗa mai kyau ne. Wannan bai buƙatar aya, bai buƙatar ruwaya, kowa ya sani yana da kyau. Daga cikin fa'idojin shi, zai samar da haɗin kai, haɗin kai na gaske. Saboda a lokacin da nake ba da abincin nan, baya zo min a ƙwaƙwalwa cewa ina ba wani da ra'ayinmu iri ɗaya. La, mai karɓa baya zo mishi a ƙwaƙwalwa cewa wannan da nake zuwa in karɓa da sunan Imam Husaini wai ra'ayinmu iri ɗaya. La, za ka ga ina karɓa ne da sunan cewa eh, wannan wani abu ne da yana da kyau. Ina bayarwa cewa wannan wani abu ne da yana da kyau. Zai samar da haɗin kai na gaske wanda babu ɓangaranci a cikin shi. Kuma ba zai yi ba irin wannan sakafa ɗin da irin wannan wayewa ɓangaranci ya shigo a ciki, ba zai taɓa yiwuwa ba. Tana naɗa ɓangaranci ta yi wurgi da shi ne, wanda kuma wani abu ne da muna da buƙatar shi.
Ƙari akan wannan, wani abu ne da nau'i ne na sadaukarwa. Da ciyarwa, kamar yadda za mu yi bayani nan gaba, ba yana nuna cewa duk wanda yake ciyarwa ba wai wala Allah shi bai da buƙata ya zuwa ga abincin bala, yana da buƙata da shi, amma yanzu zai fifita ɗan uwan shi akan kanshi. Ƙari akan wannan, wani abu ne da la aƙalla iya daidai wannan lokacin da ake rabo, akwai bayin Allah masu yawan gaske da za su samu abin da za su sanya a baki, wanda ya warware musu matsaloli. Kuma wannan wani abu ne duk wanda ya je gurin da ake wannan sakafa din da wannan nau'i din a juyayin Imam Hussein alaihi salam da sunan juyayin Ahlul Bait alaihi salam gabaki ɗaya da uban tafiya al-Khatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, zai tarar da yanda kuka yake da dukan ƙirji da waƙoƙin juyayi da damuwa da sa baƙaƙen kaya. Wannan ciyarwa juzu'i ne na wannan juyayin. Ba zai taɓa yiwuwa ba a yi juyayi ba tare da menene wannan ciyarwar ta shigo a ciki ba.
Gafarta malam, a nan za mu shigo da wata tambaya, la'akari da cewa mu a al'ummanmu galibi idan aka ce ƙila wani ya rasa nashi ko kuma yana cikin damuwa da baƙin ciki da juyayi, kila zai zo a kwakwalwan wani ko wasu daga cikin al'ummanmu cewa wannan ciyarwa ɗin da za a yi da shayarwa da abin da ke da alaƙa da wannan kaman yana da cin karo da al'amarin juyayi. Wace irin ƙarin bayani, wani irin ƙarin bayani su malam za su ma al'ummar musulmi ko kuma in ce al'ummar mu akan wannan nukta din afa?
Yawa, shi Malam Shamsu, shi juyayi a lokacin da mutum yake yin shi,
Na'am.
Daga cikin me yasa muke yin juyayin Imam Husaini da muke yi, me yasa muke juyayin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam?
Na'am.
Ka cokar in ka tattare su zaka iya mai da su ya zuwa ga wasu abubuwa rukunne na asasi na addini.
Na'am.
Na farko, soyayya ga Imam Husaini alaihi salam.
Na'am.
Yanzu lokacin da na sa wannan bakar rigar, me yasa ya halatta in sa bakar riga? Saboda wani abu ne da yake bayyana soyayya ta ga Imam Husaini alaihi salam.
Na'am.
Me yasa da wani kila muƙaddara da Abu Jahl ya rasu, akwai wani da zai zo ya zauna yana juyayi?
La.
Musulmi.
Daga musulmi.
Me yasa? Zai ga me alaka ta da Abu Jahl ne? Amma lokacin da kaga mutum yana kuka saboda Imam Husaini alaihi salam, kai da kanka in an tambaye ka me zaka ce? Wannan yana son Imam Husaini alaihi salam. Wannan juyayi da nake yi misdaki ne da alama ce ta bayyana menene?
Soyayya.
Soyayya. Lokacin da na zo na ba da abinci fa,
Shi ma haka.
shi ma misdaki ne na bayyana soyayya. Ɗaya daga cikin abin da ya sa muke yin juyayin nan, muna raya al'amarin Imam Husaini alaihi salam ne.
Na'am.
Wannan yasa muka sa bakin kaya, sawa'un wanda ya sani za mu ƙara tuna mai yau ne ranar shahadar Imam Husaini, wanda bai sani ba zai ce waɗannan wai lafiya suke sa baƙaƙen kaya, zai za ce ranar shahadar Imam Husaini. Ta yadda yanzu ya zama ma mutane ɗabi'a da al'ada, ko da sun manta Muharram ya shigo, suna ganin mabiya makaranta Ahlul Baiti da baƙaƙen kaya, za su tuna musu irin wannan ranar ce aka kashe wane ne?
Imam.
Jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am.
Ba da abinci saboda Imam Husaini fa raya al'amarin Imam Husaini alaihi salam.
Na'am.
Ɗaya daga cikin nuna juyayenmu, muna so mu isar da saƙon Imam Husaini alaihi salam ya zuwa ga mutane.
Na'am.
Babu shakka, babu kokonto, ba da abinci shi ma menene? Isar da saƙon ne. Balma a irin gurarenmu za ka iya cewa tasirin ba da abinci ya fi wannan na yin kuka da sa buƙaƙen kaya da muke. Wannan waƙe iya ce.
Na'am.
Muhimmi me nake so in ce shi, muna da buƙatar mu kalli lema da tushe da asalin me yasa ake juyayin, wanda duk cikarsu suna koma ya zuwa ga soyayya ga Ahlul Baiti, girmama al'amarin Ahlul Baiti, isar da saƙon Ahlul Baiti, wanda babu shakka in ka ɗauka ba da abinci shi ma menene?
Na'am. Yana daga
zai karɓa wannan. Balma a irin yanayin da al'ummar mu suke ciki, za ka iya cewa hanya ce ta isar da saƙon Ahlul Baiti fiye da sa baƙaƙen kaya da kuka.
Na'am.
Illa kowanne nashi da fa'idar shi da ladar shi, kamar yadda ruwayoyi suka zo da kuka, haka ruwayoyi suka zo da falalar menene? Ciyarwa. So ni me nake so in ce, babu karo a juna. Wannan ya samu ka ce juyayin Imam Husaini alaihi salam makaranta ce.
Na'am.
Wannan ya sa muka ce mu'assasa ce.
Na'am.
Saboda haka tana da ɓangarori mabambanta. Ɗaya daga cikin ɓangarorinta akwai yin kuka, akwai sa baƙaƙen kaya, akwai dukan ƙirji, akwai karanta abin da ya auku. Ɗaya daga ciki kuma akwai menene? Ciyarwa.
Na'am.
Ciyar wannan a dunkule tana da kima da tasiri da yawan gaske. La kawai ba zai yi ba a ce ga baki ɗaya abin da yake da alaka da ita zan bijiro da shi. Illa ba wani abu ba ne da kuma wani lokaci irin wannan zaka ji wani zai iya cewa yana da alaka da masu kuɗi. La, wani abu ne da kowa zai ba da abin da zai iya badawa.
Gwargwadon yanayin shi.
Gwargwadon yanayin shi. Wani wala Allah kila ruwa ne zai iya badawa, ruwan nan ruwa zalla zai iya ba mutum uku. Wannan yana nuna in zai iya shayar da mutum uku ruwa, akwai wani shi ma zai iya shayar da uku, wani zai iya shayar da uku. Zaka ga cewa masu shayarwa ɗin nan sun yawaita. Wala Allah wani ba ruwa zai ba da ba, kila zai dan hada da shuga da dan wani lemu a ciki, ko kuma ya sa wata ƴar kala haka ko ƴar tsamiya, wanda kaga shi kuma abin da zai iya badawa. Wani la zai ga cewa la ba wannan zai iya badawa ba, zai iya ba da tatsatsen lemu ne, wani lemun zai iya ɗauko ya ba da, wani abinci zai iya ba da. Wani abu ne da zaka ga in ya zama cewa ya zama saƙafa da al'umma kowa ya tashi da shi, sai a wayi gari matsalolin da yake warwarewa a cikin al'umma suna da yawan gaske. Wannan abu na farko. Wani lokaci wani misalin da na buga yana da alaƙa da mutum shi kaɗai ya tashi ya wannan aiki. In mutum ɗaya zai tashi shi kaɗai wannan aikin, wani abu ne da yana da alaƙa da shi da yanda ya tsara, da kuma za ka ga galiban gurin tsari ɗin yana yin wani abu da nau'an ma yana alamta wannan juyayin da ka ambata, ko ya zama akwai wata waƙa ta juyayi, ko kuma la aƙalla gurin da an yi mai an tsara gurin ta yadda duk wanda ya zo ya san na juyayi ne, ko kuma shi nau'in kayan da suke sawa masu rabawa duka suna ɗauke da menene juyayi ɗin. Wannan kaga inda mutum ne. A wasu guraren za ka ga cewa wasu sukan aje ɗan akwati ko ɗan wani kwali haka, wanda ya wuce ya ga irin hidindimun da ake, ya ga shi ma yana so ya zama ya yi tarayya a wannan lada ɗin, so zai zama ya zuba nashi gudunmuwa. Wanda wani abu ne da za ka ga akwai mutane masu yawa da suna so su yi irin wannan aikin alherin. Wani lokaci wani yana so ya yi amma bai san ta wace hanya zai fara ba. Amma lokacin da ya ga wani yanzu gashi ya zo ya fara da ɗan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi, aka ga shi ma ya zo ya zuba nashi, shi ai wannan aikin alheri a ci gaba da yi. La wani ya san yanda zai yi, amma yana so wannan ma damar iya ruwan nan guda uku zai iya rabawa yake da shi, ya kamata a ƙarfafa shi irin wannan aiki. Sai ya zo ya ba da abin da zai taimaka kila gurin ba mutum 500, wanda shi ma yanzu ya ƙara menene ƙarfafa shi. Wani yana buƙatar masu irin wannan aikin, kila shi bai da lokacin da zai tsaya ya kasa ya tsare ya ba da wannan lokacin, amma in ya samu mai riƙon amana wanda zai yi tsakani da Allah, a shirye yake abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hore mishi ya khidimta wa al'umma. Wani lokaci wani la asasan bai zo a kwakwalwar shi ana ba da gudunmawa irin wannan hanyar ba, ta yadda wanda ya fara zai zama cewa ya asasa wani aiki na alkhairi. Wani a dunkule yana da alaƙa wani lokaci da mutum ɗaya. Allah kawai wani lokaci zaka ga a hankali a hankali wasu sun zo sun rinka kama ma mishi a wannan aikin ta yadda zai zama cewa ya bunƙasa, wanda a nan yana da lada mai yawan gasken gaske, saboda duk wanda ya zo ya taimaka ladar tana koma ya zo ga asalin wanda ya fara assasawa din, tare da su ma ladar su menene tana nan, amma Allah subhanahu wa ta'ala zai bashi ƙarin lada.
To gafarta malam, kamun ku je ga wato misalsalai da yake lokaci ya yi mana hali ne, za mu je hutu rabin lokaci. Idan muka dawo sai zama na cewa su malam sun dora inda suka tsaya Insha Allah.
Insha Allah.
Masu kallon mu masu girma, za mu je hutun rabin lokaci, muna fatan kasancewar ku tare da mu insha Allah. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri naku da muke kawo muku kai tsaye a tsakanin haramomi guda biyu, wato haramin Imam Husaini alaihi salam da kuma ɗan uwansa, kuma ce haramin ɗan uwansa Abul Fadl Abbas alaihi salam. Muna fatan kasancewar ku tare da mu insha Allahu har zuwa ƙarshen wannan shiri naku na yau. A ƙaramin labarkanmu da dawowa hutun rabin lokaci.
To barka ka dai malam.
Insha Allah su malam za su iya tsorawa daga inda suka tsaya.
To a dunkule muna magana cewa wani lokaci zai zama mutum ɗaya ne ya tashi da aiki ɗaya.
Wani lokaci kuma zai zama la mutane ne suka haɗu suna yin aiki. Mutanen nan masu haɗuwa su yi aiki, a wani lokaci za su iya ba kansu wani suna wanda a bisa al'ada na makaranta Ahlul Baita alaihi salam mafi yawa suna ba kansu suna, su ce kila hai'a ce ta Abul Fadl al-Abbas ko kuma Aliyu al-Akbar ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ko Imam Hassan ko Amirul Mu'minin ko Sayyida Zahra ko Nana Khadija ko Nana Ummu Salama, kowa da sunan da yake ba kanshi. Shi wannan majmu'a ce, al'umma ce za su haɗu ya zama cewa sun samar da abin da za su yi raba ɗin nan. La me yasa na rarraba su? Saboda a fiqhun makarantar mu kowanne yana da hukunce hukuncen shi na fiqhu, kamar yadda a wannan tasha ɗin mai albarka Malam Ibrahim Abdullah ya yi bahasi akai abin da yake da alaka da hukunce hukunci. Saboda haka ni a nan bana da wani alaka da bahasi na hukunci. La ni yanzu ina so in nakalto wannan sakafa ɗin ce ta ciyarwa a makaranta Ahlul Baiti alaihi salam. Saboda haka zai zama cewa akwai al'umma da sun taru suna ba da, wanda kaga haɗa kuɗaɗensu wannan yana da alaƙa da su yadda suka tsara. Wani lokaci zai iya yiwuwa suna yi shekara-shekara ne, kila suna so 40 ɗin Imam Hussein alaihi salam ya zama cewa a wannan muhallin mai albarka sun ba da, sun yi wannan ciyarwa. Wasu zaka ga za su fara asusu ne, ba rana ɗaya ne kila wala Allah wani yake fito da kuɗin ba ya ce ga su a je a wannan. Kila wasu zaka ga cewa asusu suke ta yadda daidai wannan lokacin da zai zo to sun riga sun tara daidai gwargwadon abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hore musu wanda za su yi wannan hidima ɗin. Wani lokaci zai iya yiwa yankewa za a yi kila a ce to wane nawa za ka ba da. Na ce yankewa ba ina nufin da ma'anar a tilasta ma mutum ba, fiqihiyan wannan ba zai yi ba. Na faɗa ba fiqihu nake ba, amma fiqihu wannan ba zai yi a yanke ma mutum ba, da ma'anar nawa zai ba da da kanshi. So sai ya ɗauka ce kila zai ba da kaza, kazan nan da zan ba da zan raba gurin ba da shi, zan ba da kaza yanzu, zan ba da kaza yanzu, zan ba da kaza. Muhimmi wannan kaga za a kira shi da hai'a ce ko kuma a kira shi da maukibi. Wannan yana da hukunce-hukuncen shi na fiƙi. Wannan kuma kaga wasu al'umma ce suka haɗu suna yin wannan aiki. Wani lokaci zai yi la wata mu'assasa ce, mu'assasa ce ta ɗaukan makanta irin aikin ciyarwa. Kila muƙaddara mu'assasa ce da ta ɗaukan makanta duk abin da yake da alaƙa da juyayi na Ahlul Baita alaihi musallam da ranakun farin ciki na Ahlul Baiti, wanda a gabansu akwai ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, za su ciyar da misali mutum 500. Wannan kaga zai zama cewa dole suna da tsare-tsare da sun dace da mu'assasa da kuma abubuwan da za su tsara wanda ba za ka yi musu lissafin mutum ɗaya ba. Kamar yadda in hai'a ce ba za ka yi mata lissafin mutum ɗaya ba, hai'a ita ma ba za ka yi mata lissafin mu'assasa ba. Saboda mu'assasa, in aka ce mu'assasa a duniya, to tana da ƙa'idoji da akan asasin sun mu'assasa mai karɓa sunan mu'assasa ta Allah da Annabi, wacce take karɓar mu'assasa ta gaske da take no a kansu, wanda hai'a nesa ko a kusa ba za ka yi mata hukuncin mu'assasa ba. Saboda haka kowannen su yana da hukunce-hukuncen shi daban da wani alaka da shi. Muhimmi ina so in ce shi yin aiki din zai iya zama na ɗaiɗaikun mutane ne, zai iya zama na hai'a ne, zai iya zama kuma na mu'assasa ce. Duka hamminsu da gurinsu shine su ciyar, su hidimta wa al'umma. Wannan sakafa ɗin kamar yadda na faɗa, in ta samu karɓuwa, ta samu muhallin zama, kamar za ta haikaito ma al'umma wani ɓangare ne na abin da kowane addini ya yi bayani a kai cewa a ƙarshen duniya za a samu wani mai gyara da zai bayyana da zai cika duniya da adalci, mutuntaka ta yi galaba akan rashin mutuntaka. Ta yaya? Wannan misalin da zan buga zai fi wanda ya je 40 ɗin Imam Hussaini a wannan muhallin da muke zai fi gane me nake nufi. Miliyoyin al'umma ne suke shigowa suna fita, amma ba wanda yake da buƙatar abin da zai ci da sunan ya saya, ko ya rasa abin da zai ci, abin sha, gurin bacci, abubuwa ga nan mabambanta, nau'uka mabambanta, wanda me yake aiki a wannan gurin? Mutuntaka, fifita ɗan uwana a kaina.
Balma in yana baka, mai baka roƙonka yake yi ka taimaka ka karɓa.
Na'am.
Wani lokaci sai ka wuce ya janyo ka, kana la baka so ka gode, ya ce lalle sai ka karɓa.
Na'am.
Wannan duka yana hakaito muna, wanda kuma in ka zo gurin zaka ga al'ummu ne mabambanta. Ba yanzu ba wani abu sunan shi ƙasa.
Na'am.
Wannan ɗan ƙasa kaza ne ba zan bashi ba, wannan ba ɗan ƙasa kaza na la, wannan gabaki ɗaya ba, wannan boda ɗin an cire ta. Ba launin fata, an cire wannan launin fata ɗin, ba masahaba a ciki, mashabobi gabaki ɗaya an cire su, bal ba bambanci na addinai. Kila wannan musulmi ne, wannan kirista ne, la duka wannan boda an cire su. Me yake aiki a wannan gurin? Insaniya da mutuntaka. Lokacin da ya zama cewa wannan sakafar ta haƙƙaƙa, so abin da ɗan adam yake gurin ya samu a duniya na rayuwa, to a hankali a hankali wannan sakafar tana samar da wannan al'amari din.
Na'am.
Ta yadda za mu kaddara a iya samar da shi duk tsawon rayuwa. Wannan yana nuna daula ɗin da ɗan adam yake mafarki a duniya ta samu yanzu ta haƙaƙa.
Na'am.
Share fage ne, hidimtawa ne ga daula ɗin Imam Mahdi alaihi salam.
Ajalallahu.
Misdaƙi ce, misali ce, kamar kuna ce ma al'umma da muke ta cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya gaggauta bayyanar Imam Mahdi alaihi salam.
Na'am.
Bari mu zo mu ba ku misalin irin daular Imam Mahdi alaihi salam Inda za ta kasance.
Inda za ta kasance. Na'am.
Ba ana cewa wani ya aje ra'ayin shi ba ko fahimta shi ba, la fahimta ba za ka iya daidaita ta ba. Ko Imam Mahdi alaihi salam ya zo, dole a samu saɓani. Menene?
Fahimta.
Fahimta, kamar lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi, ba za ka ce sahabbai duk fahimtar su iri ɗaya ba ce. Muhimmi ni me nake so in ce, wannan wata sakafa ce da tana da abubuwa masu yawa, wanda kuma ba wani guri da yake buƙatar irin wannan wayewa irin gurinmu. Wasu guraren za ka ga abubuwan da ake rabawa, kila a ce ana raba kaza, ana raba nama, shawarma, za ka ga wasu a nan gurin ba baki ne a gurinsu ba, sun saba ci.
Na'am.
Wanda za ka ga gurinmu ba maganan nama ake yi ba, la wani abin da zai samu bakin shi yake da buƙata. Wannan sakafa ɗin za ta taimaka gurin warware matsaloli masu yawa na wannan ɓangare.
Na'am.
Ƙari akan wannan, albarkoki da suke biyowa duk wanda yake yi, sawa'un wanda duk shekara ya zama mishi ciniki yana yi, da wanda wani lokaci yakan ɗanyi a wannan shekara, wani lokaci ba zai yi ba. In ka je ka tuntuɓe su, duk cikarsu za su gaya ma wani abu ne da yana da albarka a rayuwa.
Na'am.
Albarka ba iya ta lahira ba, la har a nan duniya. Aiki ne na alkhairi da yana da albarkoki masu yawa har a rayuwa da tattalin arzikin wanda yake. Wannan yasa zaka ga wasu guraren wani bashi yake ci, zai zama ya ɗauki bashi, bayan an gama zai zama ya ci gaba da menene biya a wannan bashin, saboda menene? Ya hidimta wa 'yan uwan shi, ya hidimta wa al'ummar musulmi, ya hidimta wa mutuntaka, ya isar da saƙon Imam Hussein alaihi salam.
Na'am.
So me nake so in ce, in ka kalli sauran guraren da ake juyayi, in ka zo guraren mu za ka ga al'ummar mu tana da buƙatar, ta fi ko'ina buƙatar irin wannan nau'i ɗin na sakafa da juyayi.
Na'am.
Kuma wani abu ne da a lokaci guda zai isar da mutuntaka, a lokaci guda, bal ba iya mutuntaka ba, wani lokaci saɓani ba ma wani lokaci ba, ƙada'an zai tattara tabar saɓani ya wurge da ita, saboda wani abu ne zai zama cewa ba ɓangaranci a cikin shi. Ɓangarancin nan sawa'un na masaba ne ko na addini ne, wani abu ne da zai yanzu zai tara al'umma mabambanta a guri ɗaya, a lema ɗaya ta menene? Mutuntaka.
Na'am.
Wani abu ne da yana da saƙo da yake isarwa ba na wasa ba. Illa kawai kamar yadda na faɗa, a fiƙihunmu yana da babi, yana da hukunce-hukunce, yana da buƙatar a kiyaye hukunce-hukuncen addini gurin yin shi.
Na'am.
Almuhimmu kuma yana da buƙatar tsari. Ba wani abu ba ne da zai zama cewa kara zube babu tsari bala, yana da tsare-tsare da in mutum ya koma ma waɗanda suke yi ko ya koma ma bayanan da aka yi a hukunce-hukuncen shari'a, zai zama cewa wasu abubuwan tsare-tsaren yin shi ya bayyana.
Na'am.
Muhim,
Da yake lokaci ya riga ya yi mana halin shi, so muna godiya sosai ga su malam da waɗannan bayanai naku masu albarka. Insha Allah idan Allah ta'ala ya nuna mana shiri na gaba, sai zama cewa su malam sun dora a inda suka tsaya ko kuma akan wani maudu'i din. Insha Allah muna godiya sosai, muna muku fatan ziyara karɓaɓɓiya insha Allah. Masu kallon mu, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri namu na yau. Kamar yadda muka yi ishara da nuni a farkon shi wannan shiri din, muna tsakanin haramomi guda biyu ne, haramin Imam Hussein alaihi salam da ɗan uwansa Abul Fadl Abbas alaihi salam. Saboda haka waɗanda suke da buƙatoci da masu niyyar yin ziyara tare da ni da ku, mu halarto da rayuwarmu da kuma ruhinmu zuwa ga Imam Hussein alaihi salam da ɗan uwansa Abul Fadl Abbas alaihi salam, mu yi addu'a, mu yi ziyara domin mu nemi taimako wurin Allah subhanahu wa ta'ala da dacewa. A madadinku nake mai Imam Husaini alaihi salam sallama da assalamu alaika ya Aba Abdullah wa alal arwah allati hallat bi fina'ik, alaikum minni salamullahi abadan ma baqitu wa baqiya al-lailu wan nahar ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. Da wannan muka zo ƙarshen wannan zama namu, sai Allah ta'ala ya haɗa mu da ku a zama na gaba bi iznillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.